Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga shi yau kuma na sake dawowa, zan yi magana akan wani al'amari wanda yake da muhimmancin gaske, ba a gare mu kaɗai ba, ƙasa gaba ɗaya. Wannan al'amari shine harka ta tsaro ta ƙasa. Kamar yadda kuka sani, mutane da yawa da ko'ina a ƙasar nan suna ta wannan magana, kuma suna ƙorafe-ƙorafe iri-iri, kuma akan dalilai iri-iri waɗanda dalilai ne masu ƙarfin gaske. Domin duk ƙasar da aka ce babu tsaro sai tsoro, to wannan ƙasa gaskiya babu inda za ta je, musamman a harka ta zamantakewa da kuma harka ta neman arziki da zaman lafiya. Domin zaman lafiya kullum shine a gaba, kuma baya tabbata sai hukuma ta tsaya a kansa, ta tabbata cewa ta kare haƙƙin kowa, har ma dabbobi na ƙasar, to ballantana kuma jama'a. Abin da ya addabi Arewa kowa ya san shi, kuma kamar yadda nace mutane sun yi magana iri-iri akan wannan harkar tsaro. To zan yi ƙoƙari dai a taƙaice ne magana, domin ina cikin lumana a halin yanzu. Idan na tsawaita maganar, zan faɗa cikin fushi da sauran, saboda haka zan taƙaita. Na farko, na goyi da bayan duk waɗanda suke magana akan cewa lallai lallai gwamnati daga tarayya zuwa jihohi zuwa ƙananan hukumomi da kuma sarakuna da al'umma su tashi tsaye tsayin daka kan tabbatar da cewa an samu tsaro a ƙasar nan, kuma tsoro ya fita daga zukatan mutane. Wannan tsoro da ake ciki saboda rashin tsaron nan gaskiya ba ƙaramin illa ba ce ga al'umma. Domin yanzu bala'ai iri-iri sun same mu. Ga dai COVID ɗin nan da ake kira corona ta addabi mutane, kuma mutane suna cikin matuƙar talauci. Sannan ga mutane waɗanda suke da ƙasa na sikelin rayuwa sun rasa yadda za su yi, ba za su fita su nemi abinci ba, ba za su iya fita su nemo su yi leburanci ko kuma ayyukan da ya kamata su yi domin su samu 500, naira dubunsu su zo su ciyar da iyalansu ba. Suna nan a takure, baƙin ciki iri-iri. Sannan ga damuna ta doso. Idan wannan tsoro da tsoratarwa da waɗannan abubuwa da suka addabe mu na rashin tsaro, kashe-kashe, sace-sace, harbe-harbe suka ci gaba har zuwa cikin damunan nan, sai ya kasance manoma ba su yi noma ba, to bugu da ƙari za mu shiga harka ta yunwa a ƙasa. To wannan idan ya faru, ga waɗannan abubuwa kuma aka shiga harkar rashin abinci, to kuma illa masha Allah ba mu san abubuwan da za su faru a ƙasar nan ba. Saboda haka tilas hukuma ta tashi tsaye, masu magana kan tsaron nan a ɗauke su da gaske suke yi. To wani abin baƙin ciki da ya faru tsakanin jiya da yau shine akwai samari waɗanda ke goben tasu ce, gobe tasu ce, suka tashi saboda rashin tsaro a ƙasar nan, musamman a ƙasashen nan na arewa maso yamma. Suka ce lalle lalle suna kiran hukuma ta tashi ta tabbatar cewa an samu tsaro a waɗannan gurare da kuma arewa maso gabas da kuma ko'ina a ƙasar nan. To suka yi taron su lami lafiya suka gama. Kuma abin ban sha'awa da na gani, shi kansa kwamishina na folis na ƙasar Katsina, ni ban taɓa ganin ma kwamishina na folis mai hankali da hikima irinsa ba. Ya bi su tare kuma ya yi magana kyawawa, kuma ya nuna ko da yake ba su da izini, amma dai ya yarda sun yi, ya ba su shawarar su yi lami lafiya, kuma suka yi lami lafiyar nan. Amma sai ya kasance da ƙarshe an kame waɗansu shugabanninsu. To wace irin ƙasa ce wannan? Wato ba ma wanda ya isa yi magana, ba wanda ya isa ya ce abu kaza ba daidai ba ne, ko da zai yi su cikin lumana. Wannan gaskiya ina ganin cewa ba ƙaramin rashin dabara ba ce, ba ƙaramin rashin hikima ba ce ga su waɗanda suka ƙuƙƙulla aka ce an kama waɗansu daga cikin samarin nan, wanda suke ƙoƙarin su tabbatar cewa goben nan wadda take tasu ce, domin an ce yara manyan gobe, suke so yau ɗin nan su tabbata cewa ta gyaru domin goben su yi kyau. Amma tsofaffi sun taru sun kewaye sun kama su. Yanzu wannan yaro da aka kama, Nastura, ba ƙaramin haɗari ba ne a ƙasar nan. Kuma mun faɗa musu su yi gaggawa su sake shi, domin idan samarin nan suka kufula, suka fara ɓarna a ƙasar nan, Wallahi ba mu san inda za ta tsaya ba. Saboda haka ba ƙaramin rashin dabara ba ce. Ya kamata ina kira ga shi kansa shugaban ƙasa, ina kira ga shi kansa Inspector General na Police da babban darakta na SSS, lalle su zauna su yi amfani da hankalinsu, su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu, su zama masu kishi, su zama masu adalci, su zama masu son ci gaba, su saki yaron nan kafin samarin nan su kubula su fara ɓarna a ƙasar nan. Idan ku suka fara, ina tabbatar muku cewa duk wani wanda wani abu ya dame shi a ƙasar nan sai ya shiga cikin wannan ɓarnar. Hatta sojojin, tunda kowa cikin matsuwa yake, kowa cikin baƙin ciki yake, waɗansu talauci ya dame su, waɗansu jarukan sun karye, waɗansu suna nan sun rasa yanda za su yi su tafi da rayuwarsu. To a ce ma magana ba za su iya yi ba, sai a kira su a ce za a tuhume su. To ina ganin wannan rashin dabara ce, rashin adalci ne, rashin hikima ce, rashin iya tafiyar da mulki ne, reni ne ga jama'a. Kuma wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Ko da yake na ji wani daga cikin jami'ai masu magana da yawun shugaban ƙasa ya ce sun ci sa'a, a jiya yake faɗa ko shekaran jiya, sun ci sa'a cewa ana cikin dimokuraɗiyya, da ba dimokuraɗiyya ba ce da ba za su yi ba. To ga shi, ko da ke abin da ya faɗa daidai ne, dimokuraɗiyya muke, ga shi sun yi ɗin an kama su. To ina dimokuraɗiyyar take? Ai ba dimokuraɗiyya ake a ƙasar nan ba. Dimokuraɗiyya ba zaman lafiya? Yanzu Fulanin nan an san su waye, wa i kira su, wa i tambaye su me yasa suke wannan abu, ina suka samu makaman nan, me ya kufula su? A ce Bafulatani wanda abin da ya dame shi shine shanunsa da sandarsa, yau shine da bindiga a hannunsa, amma ba wanda ya taɓa tambayar dalilin da yasa suke wannan abu. Ba kuma wanda ya taɓa tambayar su ainihin nan Fulanin nan su ne ko kuwa waɗansu ne daban suke amfani da su. Haka muke zaune kara zube, mun zama asfalas safilin. Saboda haka ina dai ƙara kira ga shugabanni da gwamnoni, don Allah don Annabi su tsaya su zama masu kishi, su zama masu hankali, su zama masu adalci, a wa mutane adalci, kuma a saki yaron nan cikin gaggawa, kuma a nuna cewa kawai an kira shi ne domin a ji shawarwarinsa, ba don a takura masa ba. Na san ya kwana, kuma don mun bincika mun ji, kuma mun aika inda za mu aikawa da shawarar da ya kamata mu aika. To da wannan nake kira jama'a su kuma don Allah don Annabi su yi ƙoƙari su saurara, musamman su waɗannan samari da aka kama shugabansu, su saurara kwana ɗaya kwana biyu, kada su yi wani abu na tashin hankali domin a ga me hukuma za ta yi kan wannan al'amari. Da wannan nake gode wa jama'a kuma nake addu'a Allah Ubangiji ya sa mu zauna lafiya, kuma mu samu ci gaba, mu haɗa kanmu a arewan nan, mu haɗa kanmu a ƙasan nan, mu san ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.